Assalamu alaikum masu kallo da sauraron mu. Ine wa kowa da kowa fatan alkhairi. Yan downloading masu tura fim a kwamfuta suna tutturawa suna siyarwa, ba wai masu kalla a YouTube channel direct ba, a'a, masu downloading suna tutturawa a wayoyin mutane. Wannan fasta ita ce ta season 1 wanda muka fara yi. In mutum ya mallake ta, ba wai yana nufin ya mallake ta kwata-kwata har abada zai ta tutturawa ba. Wannan ita ce ta season 2. In ka siye ta, ba wai yana nufin cewa ka siye ta wai dindindin za ka yi ta tutturawa ba. To yanzu wannan ita ce ta season 3 wadda ya kamata idan ka siyi ta farko to za ka siyi ta biyu, to ga ta uku. Wannan ta ukun gargaɗin da muke yi a kai shine, ga kuma wannan ta malamin mata. Duk wanda ya san zai tura fina-finanmu a waya ya siyar, to ya tabbatar ya mallaki wa'annan fastocin. Shine ya bi doka, ya bi ka'ida, ya bi kuma tsari na sana'a. Wannan gargaɗin ba wai muna yi muku shi bane wai don mu ɓata wani rai, a'a, sai don gyaran kasuwanci, tunda fim ne mai dogon zango. Amma in kwa muka je gurin ka muka tarar baka da wannan fastocin kuma kana tura mana fim, to ka zama rikakken ɗan farisi. Ba mu hana ku ku tura ba, ba mu hana ku ku siyar ba. In har kun yadda mu gudu tare mu tsira tare, to duk a ƙarƙashin doka muke, a ƙarƙashin hukunci. Kar mu zo mutum bayi da wannan fastar. Kada mu zo mu tarar da kwamfutar ka kana tura mana fim baka da wannan fastar. Shine dalilin mu kawai, mu gudu tare mu tsira tare. Sannan kuma waɗanda suke other state wanda ba 'yan Kano bane ba, ko kuma a Sokoto ko Kaduna ko Yola ko ina ne a Najeriya dai ko Daura, akwai waɗanda suke siyamominku na 'yan downloading, sai ku tuntuɓe su ku ce da Allah kuna neman fasta na fim kaza, sai su kawo muku. Idan kuma a jihar Kano ne, akwai lambar wayan mu zaka ganta a jikin fasta, inda wani abu ko korafi zaka iya kiran mu, ko kuma ka tuntuɓe mu a kasuwar Bata, kasuwar tsaye. Su ma muna nan muna kallon kowa kuma muna kallon komai. Na gode masoyana, da fatan kuma za mu ci gaba da yi muku wannan series na Kunnen Ƙashi mai dogon zango wanda muke ɗora muku duk ranar Litinin da misalin ƙarfe 8 na dare. Shi kuma Malamin Mata muna ɗora muku shi ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8 na dare. Mun gode, mun gode, kuma muna ganin shawarwarinku da fatan alkhairi da kuke mana. Allah ya bar zumunci.
Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana, mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yare ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi.
Ina jinki.
Normal kake kuwa?
Me kika gani?
Kalla fa wata irin shiga.
Bari in gaya miki, duk wanda ya kai a rayuwa wayewarsa ta kai wayewa sai da basaja. In ya zama kana da basaja, kuma duk ba mai miki irin wannan fa sai wanda yake da experience kuma yake da technology. Ai ni abin da na karanta ma kenan a makaranta, sociology na karanta. Bayan biology kuma sai na karanci sociology. Bari in gaya miki, kan nan nawa akwai chemistry a cikinsa sosai. Are you sure? Fantastic.
Ni dai baby, dan Allah ka daina sa irin wannan kayan.
Wai wannan wani abu yayi ne? Me yayi? Kalle shi fa. Me yayi wannan? Wai shigar ba ta yi ba ne?
Wannan wani irin shiga ne kai?
Wannan shigar da kika ga na yi miki ita shiri ne saboda ne an sa mun a ruwa a cikin garin nan, ko in ce a kewayen unguwan nan, kowa ya sa mun ido, ba a ƙaunata. Kuma wannan rashin ƙiyayyar na taɓa faɗawa rijiya aka ce na tada ƙura. Me shiru na rabu da su. Yanzu gashi nan a gaban ki fa muka zo muna zance da ke a nan. Suka zo suka kore ni, suka yi min ɗaukar karen mahaukaciya, ni ne har titi, wallahi kuɓucewa ne na gudu saboda me na fi su wayewa. Ni za su riƙe? Haba! Kawai amma abin da na lura, kin gane? Shi wannan babban nasu mai saje a majiya kawai sai na ji an ce wai sanki yake, shi yasa suka zo za su yi min tsiye.
Ni dai gaskiya da ka ringa sa irin wannan kayan ƙwara ka yi shigan baƙaƙen kaya, ka dinga sa wani abin nan na fuska, face mask. Amma in ba haka ba wallahi ka yi kama da talakawa.
To in har so kike min na tsakani da Allah, samu zaki kawai ki samun mana inda za mu dinka yin hira ta musamman, in ya so ko ba wannan shiga in na zo muka yi wuf, ko ki yi dabara ran da in gidanku ba sa nan kawai sai ki yi wuf da ni cikin gidan. Bari ma in gaya miki wani abu. Duk macen da take zance a titi, ke ba kya shiga GRA ne? To GRA in dai zaka je zance, wallahi ba za ki gansu a ƙofar gida gindin bishiya ba. Mai gadi duk ya ji abin da suke faɗa. Ciki ake yi da mutum. A kai ka ko falo ko irin ɗan gardens haka, a ɗan kama drinks. Ke wani gidan wallahi sai ki ga sun baka ɗan tea, a baka tea ka sha. Kuna hira da babe ɗinka kuma ga tea.
Amma kana ganin anya babu matsala kuwa?
Kar ki damu. Ai kawai abin da za a yi kenan.
To shikenan, babu damuwa, idan dai har sun tafi zan kira ka.
Sai na ji daɗi. To ai a haka ne zan mutunta. Na shiga cikin gidanku, ba na zance a waje bare a zo a dame mu. To da irin wayannan abubuwan ne su ne suke zubar da mutunci. Kawai mutum dan kana ganin kana son yarinya, kawai ku zo ku yi wata ƙungiya wai wani kuna caji na. To shikenan, a kaddara ma suna caji na ko suna tuhumata, me na ci nasu?
Gaskiya ne. Ka baby.
Wame ke kin ɗauka wani tsoron su zan ji? Yara na ne fa. Ya ke wannan wa'annan Kamar yaya?
Wallahi kana tsoron su.
Ba fa tsoron su nake ji ba, baran gaya miki. Ni ma tuburarre ne, in suna ji su tuburarru ne.
Allah ya kyauta.
Yaya, barka da yamma.
Na gajiya.
Ya gida?
Lafiya lau.
Ai cewa nayi ba zan zauna ba, dole in zo in ma bayanin abin da yake faruwa a cikin unguwar nan.
To.
Usman ya canza sabon salo, ya shigo da wani sabon rashin mutunci yake ta yi a unguwa. Zuwa yake tara hanya ya ci mutuncin wannan, ya ci zarafin wancan, tsofaffi bai ƙyale ba, matan aure bai ƙyale ba, gabaki ɗaya yanzu yawo yake da wasu takalma na rashin mutunci. Takalma aka je aka yi mai na rashin mutunci, in ya ci mutuncin ka ya gama sai ya cire takalmi ya ma dukan tsiya. Ni kaina da yar Allah ya ƙwace ni a hannunsa, in ka duba bayana nan duk a kukumbure yake. Da takalmin ya min duka ya min lilis. Yanzu albishirin ka yaya, ya je ya kona baban Silili gabaki ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi. A'a, yanzu rashin mutuncin Usman din har ya kai ga haka?
Ai yayi rashin mutunci ma sai abin da ya ƙaru. Sai abin da ya ƙari rashin mutunci.
Ya ƙaro rashin mutunci buhu-buhu.
Saboda haka yaya, wai dan Allah yanzu shi wannan Usman din haka za a zuba ido a cikin unguwan nan a rabu da shi?
Na, ai muna nan muna shirya abubuwa da jami'an tsaro. Muna nan shiri ya nisa, za mu biyo mata sama. Miram da shi, a kai shi inda ma ba zai iya komai ba. Can a haɗa shi da 'yan tsita su ta bugunsa.
Yauwa yaya, amma rashin mutuncin da Usman yake ya isa. Ya tara wannan ya daka, ya tara wannan ya zaga.
To.
Ba matan aure ba, ba bazawa ba, ɗan mata ba. Haka kawai.
Ba abin To ji ne an ce fa har babarsa, tunda kishiyar baba ai baba ce, ya hana ta aure.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya je kanwarsa ya sai ya ce sai an sake to.
Duk a cikin su wa zai aura?
Ni babu babban abin da ya mun farin ciki irin cewa da kuka kun haɗa wannan shirin kuna so ya zo hannu. Allah ya saka da alkhairi ya. Dama abin da na so in ji.
Ai kai ma abin da ya sa ka ji wannan labarin na gaya ma saboda ɗan uwana ne kai. Matsalar da ta shafe ni ta shafe ka.
Yawwa.
Yawwa, Kashful Ali, barka dai.
Yawwa, barka.
Ya aiki?
Yawwa.
To madalla. Wannan yar uwata ce. Na same ta tana da matsala saboda sanin ingancin ku da magungunan ku ingantattu.
Insha Allah.
Shine na ba su shawara akan aka ta wurin ku. An yi gashi nan kamar an shuka dusa. Ga ta nan kullum kaga yau ciki yana kullewa yana murɗa ciwo. Ga yan kuka da take da zafin tafin kafa da kuma dandakar ƙashi. Shine na ce to mu zo wurin ku. Allah ya yarda da kanan na san mun gama.
Insha Allah za ta samu sauƙi, za ta samu waraka da yardan Ubangiji tun da aka kawo ta wannan cibiya ta Kashful Alil Islamic Medicine Center. Idan ba damuwa akwai abin da ya kamata a ce na gwada ta abubuwa guda biyu.
Awon da za a yi mata za ku shiga cikin ofis ne ko ko ya abin yake kasancewa?
A'a, bari ko anan ma zan gwada ta, na kalle yanayin jikin nata ya jiga ta sosai, ba ta da matsala insha Allah.
Zauna sosai ya haƙuri. Sannu, daure daure.
Ai sannu. Ba ni hannu na ki to. Kai sannu, na san da zafi.
Sannu, sannu.
Wannan sa hannu. Sannu. Ba da ma insha Allah abubuwan nata ma duka da sauƙi da idan Allah. Sannu ba da ma insha Allah akwai magungunan da za a bata insha Allah komai zai tafi daidai insha Allah.
To wallahi ta ji jiki kan.
Shikenan ko? To alhamdulillah tunda da an gano matsala kuma za ka bada magani. Wallahi alhamdulillah.
To masha Allah. To kamar yaya ake amfani da su kenan?
Yadda za a yi amfani da wannan, za a nemi shayi ne ko kuma ruwan zafi.
To.
A sa a ɗebi wannan garin maganin nan rabin cokali a sa a ciki kullum safe da yamma za a na sha.
Kina ganewa Hajiya ya?
Ina ganewa.
Yawwa.
Shi kuma wannan da za a yi amfani da shi za a nemi madara fix sachet da kuma shayi.
To.
Sai a sa wannan fix sachet ɗin da kuma garin maganin rabin cokali a girgiza ana shan shi kullum shi ma safe da yamma.
To.
Shi kuma wannan ruwan zafi ne za a nema a ɗebi wannan garin maganin shi ma in safe da yamma kamar yadda za a amfani da waɗannan insha Allah sai an amfani da su. Da idan Allah za ta samu sauƙi da idan Allah. Idan kuna son karin bayani ga takardar mu za ku iya kiran mu ko kuma ku tuntuɓe mu da kuma duk adiresoshin mu insha Allah. Za ku iya kiran mu da shi da kuma adiresoshin mu gaba ɗaya da.
To gashi. A adana ta ko?
Hajiya, shi ɗan abin da za a baki.
To wai abin sadaka ne ke magana. To yanzu wannan ɗin sai a sa a leda mu wuce ko?
Bari a samu ku a leda.
Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai.
Ku zo nan, munafukan banza, munafukan wofi.
Haba bawan Allah, me muka yi maka? Daga fitowar mu za mu wuce kana zaune ka zuba mana ido kuma me na wani magana?
Ni na sa muku ido, ina kallon ɗaya a cikin ku tana kallo na ta nemin sigina. Za ku lalata ni.
Kaga dan dakata dakata. Ta yaya aka yi kaga mu ne maka sigina mu da muke cikin niƙabi kai kana zaune a nan. Mu da muka to ba mu san da mutum a gurin ba.
Idan da gaskiya a tare da ku, kun tanade ta.
Ko ce ta cire niƙab ɗin in gani.
Akan me? Kai ka isa ka samu mu to daga makaranta da abin mu sannan mu to kan hanya ka ce.
Ke ni kike gaya magana?
Kaga malam, dan dakata. Mu yanzu daga Islamiyya muke, kuma Islamiyya da muke zuwa tarbiyya ake koya mana, ba rashin tarbiyya ba. Alamun na kai baka da tarbiyya, mu kuma bamu da lokacin ka wallahi.
Wai me? Bari gaya muku, zan wa wasu daga cikin ku adalci, amma ba duka ba. A ire-iren ku mun san komai. Da yawa yawan ku sai ku tafi ittikafi. Ba wanda ya kai ku taruwa kamar abin arziki. Mata ku je ku cika wajen ittikafi. Kuna zance da samari ana chatting. A nan ake snapchat. Duk mun san komai. Su iyayenku sun sallame ku, sun ɗauka za ku tafi ibada. Ashe ba ibada kuke tafiya ba. A nan wata take saurayi, har wani ma ya samu ya yi munafikin aure a wani lungun. Sai dai ka ji an yi shiru a wani sauran. Liman yana sallah, ku ba ku yi sallah ba, kun raba mutane hankali biyu ko? Sai a shiru a wani sauran, sai a shiru a wani lungun. Wani ma da motarsa zai je mai tinta baka, sai zai siyo mata shawarma, sai a shiga gaban mota ana lahi. Daga nan in ya zura hannu kamar zai sauke gilas, sai ya sauke farali.
Sai dai an kai ne munafiki, mun baka isa ka ce mana munafiki.
Kike gaya magana?
An gaya maka, kai waye da ba za a faɗa ma ba.
Ah, ya cire mata.
Na cire din.
To wallahi sai mun je mun gaya babanmu, sai ka ga me zai maka.
Ai na fi son duniya tarbi da ni. Ku da jira kuke wai in gyara halina? A'a. Sai ranar da duniya za ta bi da ni din ita nake jira. Sanda za a zo komai ya gagara. A ce sannu ina yauwa. A ɗan kwantar da ni a nan. A ɗago ni a nan. A kawo min farau farau. A ce sha mana ina. Sannan zan yi sanyi. Ba ma sanyi zan ba, sai in yi ligif da ni. An cike mana.
Ya kuma cirewa. Allah ya isa, mugu azzalimi, wallahi sai mun je mun gaya babanmu, sai ka ga me zai zo ya maka.
Mara tarbiyya da
Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro.
Munafukan banza, munafukan wofi. Sai a lullaba fuska duk ku gama ganin kowa, ba wanda zai gan ku. Munafukan wofi. Inda gaskiya a cire shi mana, ko a sa ɗan baƙin ɗan gilas. Munafukai, mu za a yi wa rashin mutunci? Ba zaman lafiya. Zaman lafiyar ku a cikin unguwan nan dama na faɗa. A bannan sai da mons masallaci, sai kowa ya zauna lafiya. Ƙasar ma ba zan zauna ba. Shashashai, sai gansu an sa hijabi an yi waye. In aka tafi kuma gidan biki ko za a je gurin wani, sai su cire su sa a jaka. Ba wanda ya kai ku tacewa, majoratin ku, ba dukan ku ba. Shashashai.
Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗauri.
Ba na jin magana kowa. Yawwa, ku ƙyale ni duniya ta bi da ni mana. Aikin banza, aikin wofi. Ha? Kai, zo nan dan iyayenka.
Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro.
Kai, zo nan.
Sai ta yi maka
Ni kake zuba wa shara? Ni kake zuba wa shara?
Ta yi maka ɗaurin goro.
Kana zuba min shara don iyayenka. Za a yi wa rashin mutunci. Kuma nan sai na haddasa muku gobara. Sun wata gobara da ake yi a cikin garin nan, da sa hannunmu ake yin ta. Saboda in dai ba mu da abu, ba mu ki kowa ya rasa ba. Dan kowa ya rasa ne ni, dan hassada ne ni.
Ya aka yi haka? Ya naga kun shigo a me ya faru?
Kaga daɗi, mun taso daga makarantar Islamiyya ne, kawai wani ya kama mu an yake ta ci mana mutunci har da dukan mu.
Duka? Wane ne wannan?
Wai mu ce za mu zo mu faɗa a gida, ya ce duk uban wanda za mu je mu gaya mai yayi.
Anya ba tsokanarsa ko kuka yi ba, dan na san halinki. Ke, me ya faru?
Wallahi Allah daɗi, abin da ta faɗa gaskiya ne. Kawai mun taho ne fa ya zauna a hanya kawai wai ya ce hararen shi muke, kuma niƙabi ne fa a fuskar mu. Ya kama fiske mana niƙabin, ya ce duk uban da za mu faɗa mu je mu faɗa wai.
Har da cire muku niƙabi?
Wallahi.
Yana ina yanzu?
Yana ta.
Ku zo mu je, ku zo mu je, ku zo mu je, ku mu je. Ku zo mu je. Bismillah, bismillah.
Albishirin kuma aurata maza da mata na duniya, cibiyar Sha'aban ta zo muku da taimakon da zai taimaka muku a cikin zamantakewar ku ta aure. Ta yi muku tanadin magunguna ingantattu domin lafiyar ku. Lafiya babu mai fushi da ke. Domin haka take muku albishir da magungunan da suka shafi maza ko mata, kamar matsalar menstruation, wato Istimana'i, biya wa kai buƙata. Hakan yakan janyo mutuwa ga ɗa namiji ya kasa biya wa iyalinsa buƙata, da rashin haihuwa, sanyin mara da saurin inzani da sauran cututtuka kamar haka: ciwon koda da hawan jini da diabetes da dai sauran manyan cututtuka da ƙananu waɗanda lokaci ba zai ba mu damar mai muku bayanin su ba. Cibiyar magungunan Sha'aba ta muku tanadin su cikin sauƙi da rangwame da rahusa. Muna haba-haba da wanda ya zo neman taimako. Cibiyar magungunan gargajiya Sha'aban tana nan cikin jihar Borno State. Adireshin ɗinmu shine kamar haka: Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanin Hospital, saman Bene, shago mai namba 8. Muna muku marhaban da zuwa. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu akan namba kamar haka, ko kuma namban WhatsApp ɗin. Sai mun ji daga gare ku.
Dr. Abdullahi.
Na'am.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hajiya ta watsake, ta miƙe, ta murje kafa, ta watsake. Kafa fa ta take ta fa. Wallahi nake gaya maka ta ji daɗi, shine ta ce zo ku magunguna sun ƙare. Ta ce karin ƙasa a ba sai an kwana ba. Ran da suka ƙare ɗin kamar yadda kai bayani ka ce a zo a karɓa. Wallahi alhamdulillah. Da fa sai an cicciɓa hajiya fa da yayye na za a haɗa ayari guda. Kai ka ce wani taron biki za a kai hajiya ban ɗaki, amma yanzu nake gama hajiya ta take kafa. Wallahi duk wannan ƴan gullum yanzu ba nake gama hajiya an baka kasa sai ta wuce ni.
Wannan nufin Allah kenan. Allah abun godiya.
Allah mun gode maka.
Ba damuwa. Insha Allah bari za a da mata wani magani. Insha Allah.
To a haɗo yawwa. Sai biye biye ai. Magani. Ta biye biye.
Idan ka je sai ka gaishe ta, Allah ya ba da lafiya.
Allah saka muku da alkhairi. Ai kuna ƙoƙari. Kuna ƙoƙari wallahi cibiyar nan taku duk wanda ya zo sai yayi son barka. Alhamdulillah. Kamar yadda ka faɗa eh nufin Allah ne wallahi. Allah saka muku da alkhairi. Allah saka mu ga ai kun rage mana aiki. To da ban daki sai mun cicciɓi mutum mun kai amma yanzu ba gashi ba. Allah saka da alkhairi.
Alhaji ba damuwa.
Dr. Abdullahi.
Allah ya ba da sauƙi.
To shikenan.
Bari a ƙara ma ledan mana to.
To shikenan.
Bari a ƙara ma.
Ai na saka ma, ba na baka aiki ba.
To shike da To na gode.
Allah saka da alkhairi. Ana Ana ta biye biye da.
Sai gaida ta to.
Ai wallahi ne ka gane? Ni wallahi daɗi nake ji. Wannan yarinya shekara da shekaru babu lafiya ban samu sakewa ba. Amma yanzu kana ganin hankali na a kwance. Ai shi isa ta dame ni. Lalle lalle sai ta je bikin na ce je ki. Zan gaya daɗin ki.
Wai biki take
Tana barka ga fitowar ta. A'a. Isla kin fito?
Na'am Umma na fito.
Allah sarki.
Wai gidan biki zaki haka? To amma ba kya jin wani ciwo a jikinki ko kafa ko baya ko kai?
A'a ko kaɗan. Ko ina alhamdulillah ya warke. Abba in za mu yi gudu fa sai na tsere ka.
Kai? Abban naki zaki rajo ta wuce ka tsere kai.
To Allah ya taimaka.
Ko da ke ba sai ta wuce ka tunda ita ɗanyen fata ce.
Abin da za a yanzu kar ki ce za ki tuƙa mota. Ki je direba ya kai ki, ya kai ki ya sauke ki ya dawo ya fita da ni. Kin ji abin da na gaya miki?
To Abba.
Akwai kuɗin liƙi a jakar take.
Abba ina da kaman kai a ce na rasa kuɗin liƙi.
To Allah ya taimaka.
Na Allah ya tsare. Allah ya kiyaye.
Alhamdulillah.
To sai kin dawo. To Allah kiyaye Isla a dawo lafiya Allah ya tsare.
Amma kin san mene ne? Kin ga yarinyar nan ta samu lafiya.
Bara kawai.
Haka ba.
Eh, ai ni na gode wa Allah. Allah ya nuna min auren yarinyar nan. Na gode wa Allah. Wannan cuta da yarinyar nan ta yi kamar ba za ta yi ba. Ai shi isa dan uwa dan uwa ne duk inda yake.
Wato Hajiya.
Kaga Hajiya Libabatu?
Eh.
Ba zan taɓa manta da ita ba a duniya.
Ina, ai ni wannan kamfani wato na tabbatar da cewa suna da inganci. Ni jiyau ne kuma ganau ne. Domin ya fara ya'yata sun mata maganin da kowa ya kasa. Kuma Allah ya taimake ni da a ce mun fita ƙasar Turai wallahi miliyoyin kuɗi za ka kashe nawa muka kashe gaba ɗaya. Kuma abin da ya burge ni da wannan guri suna da kaya na gwaji na zamani kuma binciken tsaf za su yi ma.
To bari in gaya miki wani abu da ki sani ba. Ai kuna ciki kuna bincika wannan na lallaba na kewaya, ni ma na je aka gwada ni. Na samu waraka.
Daina kallo na, ku daina kallo na.
Mai kunnen ƙashi.
Ba dariya ya kamata a yi min ba. Tausaya min ya kamata a yi. Ku ƙyale ni sai da masallaci, ni ba abin dariya ba ne. Ni abin tausayi ne. Maraya ne ni.
Duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana, mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, yare ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi.
Kyale ni sai da masallaci, haƙƙina nake nema.
Mai kunnen ƙashi.
Salamu alaikum.
Shi ne. Duniya za ta yi
Salamu alaikum. Malam, da kai nake magana. Wajen ka na zo.
Ayyo. Wa hanni na kai matsayin da za a zo gona? Ko cinikin masallacin ka zo? To. Guri na?
Wajen ka muka zo wallahi.
Har na kai matsayin da za a zo gona? Ina wuni?
Lafiya lau. To menene ne dan Allah haɗin ka da wa'annan yaran da za ka ƙwace musu niƙafi?
Na ƙwace musu niƙafi?
Sosai kuwa.
Haba.
Ga niƙafin ma a hannunka?
Malam, abin da nake so, duk abin da mutum zai yi a rayuwarsa ta duniya ya zama adali. In ka zama mai adalci sai Allah ya tambaye ka. Ko ɗan sanda ko alƙali, duk wani ma'aikaci, duk wani post a rayuwa, to ka tsaya ka kwatanta adalci sai ka samu taimakon Allah a rayuwarka, kuma sai ka ƙare aikinka lafiya ƙalau, baka shiga uku ba, ka gama aiki ba paralyze. Ko gwamna ne kai aka ce kai mai adalci ne, wallahi sai kai kujerarka lafiya. Abin da ya sa nema maganar adalci shine, yanzu duk abin da suka je suka gaya maka ba bincike, kawai sai ka zo ka faɗa ni da faɗa don an gaba ni da kowa. Wayannan yaran, bari in gaya ma abin da suka yi mun. Ina zaune a nan bana shiga harkar kowa, kawai sai na ga ana zuba min ruwa, fa fa fa, ana zuba min ruwa. A nan suke ɗebo ruwa, in wannan ta ɗebo sai ta miƙa wannan, sai da suka zuba min bokiti tsakanin takwas, bakwai ne ko ke bakwai ne ko, sai da suka yawwa, sai da suka zuba min bokiti takwas na ruwa. Ni ba gobara ba, suka riƙa sharɓar ruwa. Yanzu haka maganar da nake gaya maka, sanyi ya riga ya kama ni, da na yi atishawa sai dai kaga kwaɗo ya faɗo pap a hannuna.
Ke, da gaske ne kuka kun zuba min ruwa?
Wallahi Allah Daddy, ba haka ba ne. Inda mun zuba masa ruwa za ka filin ai a jike, kuma za ka ga kayan jikin shi ma a jike. Wallahi kawai ya faɗa ne. Wucewa fa za mu yi tare mu ana ya dinga zagin mu, ya ce mu je mu turo wanda ya tsaya mana.
To kai kaji, na san ‘ya'yana kuma na san dama faɗa kai. Inda da gaske ne ya aka yi nan gurin nan da na zo ban ga alamar ruwa ba?
Wai ka ce wai ruwa a jikina? Nan gidan su suka ban aran fanka, yanzu na miƙa musu, zaman da ne kenan a nan. Sai da suka kawo min fanka tara tana fifita ni.
Dan Allah kana ji na? Yanzu waɗannan yaran nan idan ‘ya'yanka ne haka za ka yi musu?
To.
Yanzu idan aka yi wa naka wata mahaifiyarka ko kuma ƙanwarka ko kuma wata dai za ka ji daɗi fi sabilillahi?
Eh, zan ji daɗi. Ka san me yasa zan ji daɗi? Ai ni ba na son zaman lafiya.
Wato kai ka zama shedan.
Eh, aka ka Ya aka ka san?
Ba ka son zaman lafiya. Ka cire hula, an cire ma. An cire ma, me za ka yi?
Kai me za ka yi?
Wallahi ka kiyaye ni.
Wallahi ka Ka kiyaye ni.
Ka kiyaye ni wallahi. Wallahi ka kiyaye ni.
Kai ma ka kiyaye ni.
Kuma za ka gane ko ni wane ne.
Kaga ta tuwo, kaga ta miya, kaga ta tattasai da tumatir. Na nuna ka.
Wai kai su ko so kake daina mu da ku?
To mata tsoron ka nake ji.
Wallahi tallahi kai ka kiyaye ni wallahi. Idan ba na sun faffasa maka baki Kai.
Ƙarya kake yi. Ƙarya kai ya ne? Waral ne. Kai ya ne? Kai tsoron ka nake ji. Tsoron ka nake ji.
Za ka gane kuranka.
Wanda nake
Za ka gane kuranka wannan. Kai ku tafi.
Ba wanda nake ganin girma tunda.
Za ka gane kuranka ne a nan.
in gani In gani. Ha? Kuma duk wanda ya tsine min albarka ko ya min baki, wallahi dan sa yawa baki. Sai an yi magana sai ku shiga masallaci, sai a zabga alƙunuti ranar Juma'a, ai ta la'antar mu dan iyayen mutum. Duk ba su wata kuka yi ba rigimar da an ƙyale ni na sai da masallaci na haƙƙina, an ban gado na, ina ruwa na da wani. Amma tunda ba a banni na zauna lafiya ba, na sha alwashin ba mai zama lafiya. Kuma duk wanda zai je ya zage ni, dan Allah a zage ni, zagi yana ƙari ne da bai fito baba kowa da baban kowa ba. Waye ba a zagi? Waye ba a zagi a garin nan?
Wanda ya fi ni ma an zage shi, an zagi malaman addini, an zagi bayan Allah na gari, an zagi sahilai, an zagi mutafannanai ma. Bare ni da ake gani na a banza, kuma duk mai ganin wani a banza wallahi shine banza ofi. Aikin kawai.
Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi.
Haba. Wait. Wannan kamar anya shi ne ma. Malam, ɗan yi magana mu ji. Haba da Allah.
Jikinsu iri ɗaya, jikinsu ɗaya.
Kai, na san wannan ba shi ba ne ba. Ba shi ba ne. Allah ku zo mu tafi, Allah ku zo mu je Allah.
Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen kashi, me kunnen kashi, me kunnen kashi. Me kunnen kashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen kashi, mai kunnen kashi, baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen kashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yare ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen kashi. Kai ne mai kunnen kashi. Shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen kashi, me kunnen kashi, me kunnen kashi, me kunnen kashi. Bai ƙyale malamansa ba, bai ƙyale